أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani babban bala'i da Allah ya turo mana a hannun waɗannan mutane ko a harcen waɗannan mutane da kullum muke gaya wa duniya su shaida su yadda cewa wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yan izala maƙiyan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, maƙiyan annabi ne, ba sa son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma ya zama na mafi aksarin su, hatta waɗanda ake ganin su malaman su ne, ya zama na sun samu tasaddur a gurin koyarwa. Duk lokacin da suka buɗe baki za su yi magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su kaskantar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babban bala'i yanzu gashi kwanan nan da wani Ahmadu ɗan gidan Gumi, ɗan gidan Abubakar Gumi, Ahmad ɗan gidan Abubakar Gumi, wannan ɗan iska da kowa ya riga ya sani, tataccen ɗan iska ne, banda abin da ya shafi magana akan masu mulki da sauransu, banda aikin soja da yake yi, ya taso daga aikin sojansa kawai ya zo ya hau kan kujera da sunan malinta, yana ɓatar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kafirta mutane da jahilci wanda baki baki, na rantse da girman Allah, bai iya ja ba. Baki in za a buɗe mai ya karanta littafi, ya karanta layi biyu daidai, sai da ƙyar zai karanta. Amma ya zo ya samu al'umman musulmai, su kuma wawayen mutane suna bin sa. Babansa ma alal aƙalli ba karatu yayi ba, ballantana shi. Sannan ya zo yana kafirta mutane. To yau gashi abin da ake gaya mutane na ƙiyayyansu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ya fito fili. Karatun da yayi kwanan nan, ko in ce shirman da yayi kwanan nan, yayi waɗansu maganganu daga ciki. Wannan maganganun nasa ridda ne, ridda ne, kafirci ne. Muna gaya mishi mubasharatan kai tsaye ya ji, in dai bai janye wannan maganganun sa ba, kai ya ma fita a ridda, sai ya sake sabon musulunci. Ahmad Gumi, ka ji wannan maganan, kafiri ne kai da nassin Alƙur'ani. Abinda ka gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka zama kafiri mubasharatan, ka fita daga cikin musulunci ta yanda ka shigo. In kai musulmin ne, ka zama kafiri, babu abin da zai dawo da kai cikin musulunci sai in ka tuba ka sake kalmar shahada. Duk wani wanda zai buɗi baki ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin maganan da wannan bawan Allah ya gaya wa Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kowaye shi, ya zama kafiri mubasharatan mutlaqan kai tsaye. Magana ce ta minti 15 yayi, ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ga zunzurutun jahilci da ya zuba a ciki. Za mu danna wa mutane su ji magana. Sannan muna yin wannan takaitaccen bidiyo kafin mu zo mu yi mai raddi mufassalan maganan, mu ɗebo shi hadisan da yake ganin ya dogara da su ɗin, mu sa shi a mizani, mizanin Alƙur'ani da kuma mizani na malaman hadisi da mizani na hankali, tukunna mu ajiye mai mu gani. Da haka ƴan uwa, muna son ƴan uwa su ji me ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafin mu yi mai hukunci.
Ba ƙaramin rahama Allah ya muna da tsare wannan littafi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai. Na abin da nake nufi, gashi dai an ruwaito wannan, Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, ba mai shakka cikin masu shakka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a rubuta abu, Umar cikin sahabbai ya ga a'a, bai dace ba, zai ya soke shari'a, ya soke Qur'ani. Umar ya ce ba za a yi ba, kuma ba a yi ba. To in har manzo Allah da bakin shi da ran shi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi abu, sai aka ga ya saba ma shari'a, la yuwafiqu shari'a, sahabbai suka ce la, shari'a za mu riƙe. To yaushe bayan ya tafi wani ya ce ya yi mafalkin abin da ya saba ma shari'a kuma riƙe? Mun gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inda abu ya saba ma shari'a kuma gashi gaban sahabbai abu gashi ƙwararru ya saba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a nan jama'ar manzo Allah, ku ji magana biyu da ya gaya wa Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi, yana kwance bai da lafiya lokacin da manzo Allah ya ce a kawo takarda ya rubuta abin da ba za ku bata bayana ba. Sayyidina Umaru ya ce zafin ciwo ne.
Manzo Allah daga ƙarshe ya ce wasu Sayyidina Umaru su tashi su fita su bashi guri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kore su, ya ce yanzu a nan annabi ya ce a yi abu da bakinsa, ya ce Sayyidina Umaru ya ce ba za a yi ba. Na farko ga zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na biyu ga zagin Sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Ya ce sai annabi ya ce a yi abu, shi kuma Sayyidina Umaru ya ce ba za a yi ba. Shi kuma Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani: adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, kullum waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Allah, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Fitina za ta iya zuwa ta riske su ko bala'i mai raɗaɗi ya zo ya same su. Allah ya hana a saba wa manzo Allah, shi kuma ya faɗi baki, ya buɗi baki ya ce annabi ya ce a kawo takarda ya rubutu, Sayyidina Umaru ya ce ba zai yi ba. A gurin har ɗaga darajar Sayyidina Umaru yake, yana ganin shi kamar ɗaga darajar Sayyidina Umaru yake. Sannan abu na gaba ya ƙara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa shari'a da bakinsa. Wato Sayyidina Umaru ne ya san shari'a, manzo Allah bai san shari'a ba. Sayyidina Umaru shi ne ya san shari'a, Annabi Muhammadu ne bai san shari'a ba, ya faɗa da bakinsa. To wannan maganan duk wanda ya gaya wa manzo Allah wannan kafiri ne mubasharatan mutlaqan, ya fita daga musulunci. Kowaye shi, da nassosi na Alƙur'ani waɗanda ba za su irgu ba, ayoyi masu yawa. Allah yana cewa laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Allah ya yi wa muminai babban baiwa saboda ya turo musu Annabi Muhammadu a cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana tsarkake su, yana sanar da su alkitaba, alqur'ani, wal hikimata, da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzo Allah ya kawo ya ce a rubuta, kai kuma ka ce Sayyidina Umaru ya ce ba za a rubuta ba. Menene sunna? Malamai duk sun gaya mana sunnar manzo Allah shine abin da manzo Allah ya faɗa ko ya aikata ko ya ga ana yi yayi shiru bai ce komai ba. Waɗannan su ne mafi girma a cikin sunnonin manzo Allah. Annabi ya ce a yi, kai kuma ka ce Sayyidina Umaru ya ce ba za a yi ba. Shi kuma Allah yana cewa adi'ullaha wa adi'ur rasula. A nan waye mai kuskure? Na farko ka kaskanta Sayyidina Umaru, na biyu ka zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah yana faɗa, ka ce ma wato annabi ya saba wa shari'a. Shi kuma Allah yana ƙaryata ka, yana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah baya magana da son zuciya, duk abin da annabi ya faɗa Allah ne yayi mai wahayi ya ce faɗi wannan abin. Annabi Allah ya mai wahayi ya ce wa Sayyidina Umar ya kawo rubuta, kai kuma ka ce manzo Allah ya saba wa shari'a, da kalman ya saba wa shari'a, ka gaya wa manzo Allah haka. Sannan manzo Allah yana faɗa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sahibukum, abokinku annabi, ma dalla bai bata ba, wa ma gawa bai taɓi ba, bai bata ba. Allah yana cewa ma dalla, kai kuma kana cewa annabi ya saba wa shari'a, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata. Wannan yana tabbatar da aqidar babansa, wanda babansa ya zo ya faɗa a cikin tafsirinsa. Allah yana cewa waje duka ballan fada, ya ce wannan ayat tana gwada Annabi Muhammadu ɓatacce, da lafazin ɓata haka ya faɗa, ya kira Annabi Muhammadu. Yau kai kuma ka zo kake maimaitawa kake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa shari'a. To muna faɗa duniya su sani, waɗannan mutane da suke kiran kansu Ahlus sunna 'yan iska ne masu zaman kansu. Tsohon soja ne ya gama barikancinsa, ɗan iska ya zo ya hau kan kujera, shege ɗan mai jan leɓe ya zo ya hau kan kujera yana ɓata wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna, yana ɓatar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan maganan muna jaddadawa, da wanda ya yadda da ita da wanda ya faɗe ta, gaba ɗayansu sun zama arna, arna ne masu lasisi, kafiri ne duk wanda zai kalli Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Annabi Muhammadu ya ɓata ya saba wa shari'a, wannan mutumin kafiri ne. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi waɗansu maganganu wanda mu ba mu muka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganganun ya faɗe shi ba, Allah ya ce la akhazna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce da za mu kama Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu yi hukunci. Allah ya ce fa da annabi zai faɗi wani abu ba ni na faɗa ba, zan kama annabi inda zai faɗa. Ballantana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗan wani abin da ba Allah ne ya ce ya faɗa ba. Amma yau aka samu wannan da sunan da'awan sunna ya zo yana gaya wa annabi wannan. Mu abin da muke faɗa mutane su gane, Wannan ɗan iska ne mai zaman kanshi. Lokacin da ake neman fatawa a ɓangaren sojoji zai iya zuwa ya ba da fatawa, ko an ce medical doctor ne ana neman fatawa akan wani maganin malaria ko wani magani, ya je ya ba da fatawansa a nan. Amma abin da ya shafi musulunci, ya shafi aƙida, to wannan abu ne na malamai, su suka san wannan gurin. Mutum in ya shigo kafarsa za ta yi rawa. Babban abin takaicin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu wawaye suna gurin ya gaya wa annabi haka, duk cikin su ba wanda ya gizo ya bi shi. Kuma wannan tana tabbatar da aƙidar masu cewa duk abin da yake cikin Bukhari da Muslim sahihi ne, to su jawo kansu burki. Gashi dai ga abin da yanda abu ya fara dawo musu yanzu, gashi suna ji, gashi da hadisi ya rudu. Kuma yanzu abin mamaki sai ka ji wannan ana tunanin ta ina shi'a suka fito, domin duk ɗan shi'a zai fito in ya ji an gaya wa annabi haka, an ce sayyidina Umaru ne radiyallahu anhu yayi daidai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wa shari'a. A hankali kai in kana da hankali wa zaka bi? Annabi Muhammadu zaka bi ko sayyidina Umaru? Dole kai condemning din sayyidina Umaru. Kaga ya haɓaka shi'a na ɗaya kenan. Abu na biyu, shi wannan bawan Allah shi ya haɓaka tunanin waɗanda suke zuwa suna ƙaryata sunnonin manzo Allah, suna cewa babu sunna, irin ƴan Qur'aniyuna, ƴan ƙalaƙato. Saboda in sun ji wannan Allah ya faɗa Alƙur'ani ya ce manzo Allah bai ɓata ba, shi kuma gashi yana cewa a hadisi annabi ya ɓata. Kaga ya haɓaka tunanin ƴan ƙalaƙato. Don haka haka suke zuwa ba su yi karatu ba, su kamo nan su cakko nan su so su gwara, baƙi bai iya ja ba. Kuma kai Ahmad Gumi ka ji mu da kyau, muna gaya maka wannan saƙon. Tun da ka gaya wa annabi haka, za mu fara bin ka muna tale ka baki sai mun hana ka ja. Billahi lazi la ilaha illa huwa, baki sai mun hana ka ja. Za ka ga yadda za mu yi da kai, za ka ga gane ka taɓa waɗanda ba a taɓa su mai shigo. Kana taɓa shehunanmu, kana taɓa wani kaza, amma wannan duk mukan kau da kai mu ƙyale ka. To amma tunda abin ya tashi daga kan shehunanmu, dama mun sani yana ɗaya daga cikin illan taɓa bayin Allah waliyai. Daga ran da kake taɓa su kuma Allah da gaba gaba kuma zaka je ka taɓa Annabi Muhammadu. Kuma wannan maganan, duk wanda yake tunanin wannan maganan ya tsarkake Sayyidina Umaru ne ko ya ɗaga Sayyidina Umaru, babu cin mutuncin da ya wuce wannan. Ka yi wa Sayyidina Umaru wannan cin mutuncin, ka ce Sayyidina Umaru ya gwada wa Annabi bai san shari'a ba, bai daidai ba, shi ya san shari'a. Zagi, ƙarshen zagin da zaka iya wa Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu shine wannan. To in Allah yadda jawabi yana nan mufassalan, amma wannan saƙo ne ka ji Allah yana gaya maka, kai da kace annabi ya saba wa shari'a, Allah yana ce maka ƙarya kake yi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah yana ce maka ƙarya kake yi, annabi Muhammadu ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Allah yana gaya maka in attabi'u illa ma yuha ilayya. Annabi ya ce abin da Allah ya min wahayi shi nake faɗa, shi nake bi. Da haka Allah ya ƙaryata ka da nassin Alƙur'ani. Kuma in Allah da tabaraka, in Allah ya so yadda, ka saurare mu a cikin karatu, kuma za mu dinga bin ka daki daki daki. Albarkan annabi baki in kai wasa sai mun hana ka ji a ƙasar nan biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Kafin dogon jawabi ya zo, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, salatan tu'arrifuna biha iyya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
محمد رسول الله. محمد رسول الله.